بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Karwakalla, wannan yana cewa sai aka zo ana yada labarurruka marasa amfani. To ku da kuke saune kuke jin wannan abubuwan da yake yada labaran, kuna da laifi.
Assalamu alaikum. Yan rudami ne kawai mutane suke shashancin su can. In kana harkar ka ba ma za ka saurara ba. Amma mutum ko wata sana'a ka ci a gurin baka da ikon za ka tashe su, kai kuma za su tashe ka ba, sai ka sa kanka akan abin da kake yi. Amma in wani abu suke na saba Allah da zagin waɗansu, to so ake ka tashi. Ko ana taɓa alfarmar Ubangiji subhanahu wataala ko ta Annabi alaihi ko ta bayan Allah na gari, to kar ka zauna. An za sami'tumu ayati llahi kufaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi innakum idhan misluhu. In kuka zauna kun zama jahade, hukuncin kuɗa. In ana Allah ta sako gaba ɗaya zai kuɗin gora a ciki. To ba a zama gurin masu illa na maganganu sai in larura. Ga gurinka ga nasa a kasuwa, ba za ka tashe shi daga rumfarsu ba, zai tashe ka daga taka ba. Sun haɗu suna ta wannan, kai ba za ka rufe kasuwa ka to amma Allah ya san a zuciyarka baka tare da su ko baka sauraron su akan abin da ake, to sai ka kuɓuta. Ko tafiya ta kama ka a mota, ga kujerarka ga tasu sun haɗu suna ta yin kayansu, ba dama ka fita, to wannan sai ka nuna Allah ba hannunka a ciki. Amma in ba haka ba, mutum barin wannan gurin zai yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.